Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sanadin Hoto, kashi na 28 na marubuciya Hassana ɗan Laraba, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Abba ne ya gyara murya ya ce, Hafsa, na kira ki ne domin na tambaye ki. Shin zuwa yanzu kin fitar da mijin aure ne tun bayan rasuwar Jabir? Gaban Hafsa ne ya fara ta shiru, bata ce komai ba har sai da Abba ya ƙara maimaita mata tambayar. Sannan ta yi magana cikin rawar murya ta ce, a'a Abba, tun da Jabir ya rasu har yanzu na ka tsayar da wani mijin. Saboda duk yawancin mazan yanzu ba don Allah suke zuwa wajena ba, sai don wata buƙata ta su ta kashin kansu. Jabir shine saurayin da suka yi soyayya da Hafsa. Shi ta so ta tsayar a matsayin mijinta na aure saboda san da yake mata kamar ya mutu. Ciwon cikin dare ɗaya Allah ya karɓi ransa ya rasu. Dalilin da ya saka Hafsa ta shiga ruɗu kenan. Ta yi kuka tamkar hawayenta zai kare. Ba taɓa sanin tana son Jabir sosai ba har sai lokacin da ya rasu. Kuma tun daga lokacin bata ƙara samun saurayi na gari ba. Abba ne ya murmushi ya ce, to ‘yata, tun da har yanzu baki tsayar ba, ni gashi na sa miki miji ɗaya tamkar da dubu, miji mai hankali, mai kamala, mai biyayya, mai kyautatawa, wanda idan kika aure shi kin dace duniya da lahira insha Allah. Ya kiya gani, kin yarda kin amince da zabi na ko kuwa? Abba ya tambaye ta. Wani tashin hankali da bata taɓa riska kanta a ciki ba ya same ta. A take ta jike da gumi sharkaf, tamkar babu fanka a ɗakin, idanuwanta suka fara tara hawaye. Cikin rawan murya Hafsa ta fara magana. Abba, ni ai yarka ce kuma mai neman albarka a gare ka. A matsayina na budurwa kuma dama ku ne haƙun da za ku zaɓa min abokin rayuwa, wato mijin aure. Tunda ina ƙarƙashin ikon ku ne, Abba, Jabir ne zaɓi na kuma na rasa shi a duniyata. A yanzu ba da wani zaɓi Abba, duk wanda kuka bani zan yi biyayya na aure shi. Magana take yi amma hawaye na kwarara a idanuwanta. Abba ya ji daɗin magana Hafsa matuƙa sosai, yake jin daɗin yadda yaran suke da tarbiyya da biyayya, har ma suke aikata abin da suka umarce su ko da ba sa son abin. Murmushi bai ba fuskarsa ba ya ce, na ji daɗin maganar kiyata. Allah ya miki albarka ya sa ki gama da duniya lafiya. Amma wani hanzari ba gudu ba, na ji kin yi saurin amincewa da magana ta, kuma baki tambaye ni mijin da na zaɓar miki ba. Ta girgiza kai ta sanya hannu ta share hawayenta sannan ta ce, a baya ba sai na sani ba, ko waye ko ba ni zan aura, ko yaro ko tsoho ko mai lafiya ko na ƙasashe. Wallahi zan yi maraba da shi na karɓe shi a matsayin miji Abba. Domin dai in yi muku biyayya tunda ba da tamkar ku a rayuwata. Abba ya sauke ajiyar zuciya ce, Hafsa, mijin da za mu baki za ki yi alfaharin kasancewar ki mata a gare shi, domin shi din ya yi ta ko'ina ba shi da nakasa ko wani aibuwa tare da shi. Sai tarin kyawawan halaye nagartattu tare da ilimi da wadata, kyau da kyautatawa. Waɗannan kaɗan ne daga cikin halayensa, kuma ni a ganina yana da kyau. Kin san ko wane ne shi? Tun a yanzu ba wani ba ne illa Abbas. Kunnuwan Hafsa ne suka fara mata gizo tamkar bata ji abin da Abba ya faɗa ba. Shi yasa ta dago kanta ta kalli Abba ta ce, Abba, kamar Abbas fa na ji ka ce, wani Abbas ɗin kake nufi? Abba ya ce, Abbas ne wanda kika sani, wanda ya so yar uwarki Safa, amma Allah bai yi nufin su kasance ma'aurata ba. Shine muka zaba miki a matsayin mijin aurenki a yanzu. A gigice Hafsa ta miƙe tsaye ta dafa ƙirji tana zara idanuwa kamar su faɗo ƙasa. Tsoro ya bayyana a fuskar ta muraran, ilahirin jikinta rawa yake gabaki ɗaya. Cikin kyarmar murya ta cewa Abba, tana nufin ya Abbas wai? Ya Abbas je da na sani masoyin ruwa ta Safa? Abba ne ya dube ta ya ce, zauna mana Hafsa, samu guri ki zauna ki nutsu. Ki haɗa hankalinki guri guda, kin ji? Da kyar Hafsa ta iya zama, amma duk da haka jikinta rawa yake yi, ta gigice matuƙa da gaske. Abba ne ya nisa ya ce, Hafsa, shi dai wannan Abbas ɗin nake nufi, kuma ina son ki daina ambatarsa a matsayin masoyin Safa. Domin yanzu babu wata alaka tsakanin su shi da ita ta soyayya, tunda tana gidan mijinta a yanzu haka. Alakarsa a yanzu ba za ta wuce ta yaya da kanwarsa ba. A yanzu ke ce muke fatan ki zama masoyiyar Abbas tare abada Hafsa. Hafsa ce ta ja jiki ta rarrafa gaban Abba ta riƙe kafarsa da hannayenta tana kuka da rawan murya ta ce, Abba, dan Allah, dan manzon Allah, dan girman Allah, wallahi na yadda ka haɗa da kowa, amma ban da ya Abbas. Ba zan iya auren sa ba matsayin wanda ya taɓa soyayya da yar uwa ta rabin jikina. Abba, idan na auri ya Abbas ai na ci amanar sa fa. Ba za ta taɓa yafe min ba. Dan Allah Abba ka yi haƙuri, kar ka ga kamar na yi maka gardama. Ya Abbas ba zai so ni ba tunda bai taɓa so na ba Abba.
Zuciyarsa ba ta tare da ni. Ban taba kawo shi a zuciyata ba a matsayin wanda zan aura. Kuma ina yi mishi kallon mijinsa ba ne Abba. Dan Allah Abba ka yi haƙuri ku janye wannan maganar. Kukan da take yi wa Abba ne yasa Abba tausayinta. Hankali ya ɗora hannuwansa akan ta ya dafa ce ki yi haƙuri kin ji ta, ki daina kuka ki saurare ni. Ni yau zan sanar da ke abin da baki sani ba. Na Abba ya kwashe komai ya faɗa wa Hafsa. Ya fara yi mata bayani ne tun lokacin da muka yi hoto ni da Abbas, har kuma hoton ya bayyana har zuwa horon da ya mana. Duk da ta san wannan, sannan ya gangaro kan irin yadda ya kasa nutsuwa har ya dinga istikara tsakanina da Abbas. Da shigowar Kamal cikin kaddarar mu da wahalar da muka samu kanmu a ciki, da kuma mafarkin da ya yi tsakanin ni da Kamal da kuma tsakanin Abbas da ita Hafsa, har zuwa sanda ya dage da istikara da kuma bincike akan lamarin Abbas da Hafsa din, da kuma irin dimbin alkhairi da ya tarar da lamarin. Sana bai ci gaba da cewa Hafsa ki daina faɗin cewa Safa za ta riƙe ki akan maganar nan, domin kuwa tuni ta daɗe da sanin haɗin da muke son kullawa. Hatta Abbas din ya sani kuma har ya amince. Na haka karki ba mu kunya Hafsa. Na Allah ki daure ki aure Abbas ko za ki taimaka ki tsamo shi daga kankin da yake ciki. Wallahi ina tausayin yaron sosai domin ya gamu da jarabawar rayuwa da soyayya. Ki aure shi ki tarere shi Hafsa. Ke mace ce, da abin da Safa take da shi ke ma kina da shi. Kusan ma kamar ku ɗaya tunda jinin ku ɗaya ne. Ko wannan zai iya karkato da hankalin Abba zuwa gare ki. Hafsa ina tabbatar miki a yanzu abin da zaki mana a duniya mu kasance masu alfahari da ke ni da mahaifinki shine auren Abbas da zaki. Tunda Abba ya fara magana har ya gama Hafsa kuka take yi. Ba kuma kukan komai take ba sai na tausayin ya Abbas. Tun can dama tana jin tausayinsa, amma yanzu labarin da Abba ya bata ya ƙara sa ta ji tausayin ya Abbas ɗin fiye da kima. Ta ji a ranta za ta aure shi ko don ta tallafi rayuwarsa ta taimake shi, ko da kuwa zai kasance ba wata riba da za ta samu cikin auren nashi. Balle ma ta san akwai ribar biyayya ga iyaye da kuma ribar biyayya auren da za ta yi, ko da ba za ta samu soyayyarsa ba. Ta sani cewa sai dai ta auri Abbas kawai domin biyayya, amma ba ita yake so ba. Ita ma ba ta taɓa tunanin aurensa ba, sai dai soyayyarsa da ni na matuƙar burge ta, kuma a kullum tana da Allah ya bata miji nagari tamkar ya Abbas. To ashe ma Abbas ɗin ne zai zama mijin nata. Lalle Allah mai juya al'amura yanda ya so. Mu namu kawai mu yi biyayya ga kaddarar da Allah ya nufe mu da ita, kyakkyawa ko mummuna. Shine cikar imani ga mumini na ƙwarai. Tana wannan tunani ta kamo hannun Abba da ke kanta. Ta riƙe a hannunta tana hawaye ta ce da Abba, hakika Abban maganganun ka sun ruɗa ni. Na kuma yarda komai nufi ne na Allah. Abba na yarda zan aure Abbas ko don farin cikin ku. Sai dai ban san ta yaya zan iya duban yar uwata Safa ba. Abba ina jin kunyar ta wallahi, ban san da wani ido zan kalle ta ba idan ta san cewa na amince da auren ya Abbas. Abba ne ya sa hannu ya share wa Hafsa hawaye sannan ya ce, ki kalle ta da idon da kike kallon ta a baya. Ki dube ta duba irin na yan wantaka da aminta. Ina tabbatar miki Safa za ta dube ki ita ma duba na rahama kuma kyakkyawan duba, kuma za ta ƙara ƙaunar ki fiye da baya. Wannan kaɗai za ki wa Safa ki ƙara danƙon zumuncin ku tsakanin ke da ita. Na haka karki damu Hafsa, komai da kika gani a duniya mai wucewa ne. Nan gaba duk waɗannan abubuwan da suka faru za ku ga tamkar ba su taɓa faruwa ba. Allah dai ya sa mu cika da imani ya mana ƙarshe mai kyau duniya da lahira. Hafsa ta amsa da amin, sannan Abu ya kare mata nasiya mai ratsa jiki. Ita kuma ta buɗe kunnuwa tana ɗaukan darasi. Gefe guda tana jin ƙaunar kanin mahaifin nata na ratsa ta tamkar mahaifinta a zuciyarta. Sun daɗe a ɗakin kafin Abu ya sallame ta kuma ya ce ta jira Uncle Bashir ya zo ya kai ta gidan Hafsa. Ta yi wa Abba godiya. A nan ma Abba ya sanar da ita cewa zai yi wa Abbas magana ya zo domin su gana da juna. Kan Hafsa sun kuya ta amsa wa Abban, sannan ta mike cike da ladabi da nutsuwa ta fita daga ɗakin Abban. Hajiyansu Kamal ce ta sauke tagumin da ta rabka, sannan ta dubi Jamila da ke share hawaye ta ce, yanzu Jamila abin da Kamal ɗin ya miki kenan? Jamila ce ta kuma matso hawaye a fuskar ta ce, wallahi hajiyarmu da gaske nake miki. Tunda aka kawo Safa a gidan nan har zuwa yau bai ƙara waiwaya ta ba, kuma a tsarin shari'a ma ai kwana 7 zai yi a ɗakin ta sai ya dawo ɗaki na, amma yau kwanansa 14 kenan a ɗakin ta bai dagare ni ba. Gabaki ɗaya ta gama juyan masa da kai, baya ganin kowa a gabansa sai ita. Kuka Jamila take yi sosai tana shirga a sharri. Yanayin da ta nuna dole Hajiya za ta zaci da gaske take yi.
Hankalin Hajiya ya kuma tashi, ta ce, "Lallai Kamal ya bani mamaki. Adalcin da yake ta ikirarin zai kenan, ashe cutarki yake yi." Jamila ta ce, "Wallahi Hajiya, idan ma kina kokonton abin da na faɗa miki, ki zo mu je gidan yanzu, kuma ki tambayi Safa ɗin ma, da kanki za ta faɗa miki da bakinta, dan ki san ba ƙarya nake miki ba. Ko yanzu ma da na fito yana ɗakin ta, bai san na fito ba." Hajiya ce ta miƙe da hanzari tana raruma mayafinta, ta ce, "Ai ban ga ta zama ba yar nan. Mu je da kaina in ji yanda ake son zamar min da ɗasun lutuwa." Ba kuwa zai yi ba, daga shigowarta ta fara ƙoƙarin shiga tsakaninki da ɗan uwanki kuma mijinki. Haba haba, ina hakan zai yi? Tashi tashi mu je na ce. Hajiya ce gaba da sauri kamar za ta ci tuntuɓe. Jamila ta bi ta da sauri, zuciyar ta kal kamar farar takarda, burinta ya cika, Hajiya za ta je ta ci mutunci na. Sai yanzu take da na sanin kalaman da ta yi wa Kamal na ƙarin watannin da ta bashi. Tana so ta ce ta janye, kuma ta rasa ta yanda za ta yi ta faɗa masa saboda kar ta kunyata kanta. Gashi kewar mijinta ta dame ta, tsananin kishinsa take ji wanda ba ta taɓa jin irinsa ba. Shine ta kawarta ta bata shawarar ɗaukar wannan matakin akan ta zo ta faɗa wa Hajiya ƙarya da gaskiya, tunda tana da kyalli a goshin Hajiyar, dole Hajiyar za ta ɗauki mataki. Jamila ce ta tuka suwa zuwa gidan a motarta da Kamal ya siya mata, har suka je Hajiya na faɗa da mita da sababi. Ko sallama Hajiyar bata yi ba, babban falon ta kama kwalawa Kamal kira da ƙarfi tamkar za ta fasa gidan. Kamal kam yana zaune yana murɗe min gashin kaina, wai zai min kitso. Duk da bana so, amma tilas hakan na tsaya dan ban cika son yi masa gardama ba. Banda wasa da gashin da sansana shi, babu abin da yake yi. Kwance nake kan cinyar Sadi ya kane ni da soyayyarsa. Jin kamar ana kiran sunansa ya saka shi dakata da abin da yake yi, sai ya ji tamkar muryar mahaifiyarsa. Ƙara kwala kiran sunansa da Hajiya ta yasa shi ya ɗaga daga jikinsa yana cewa, "Kin ji Aisha, kamar muryar Hajiya na kira na. Lafiya kuwa?" Na mike da sauri ina kallon sa na ce, "Allah ya sa dai lafiya. Ka je kar ta ji shiru baka amsa, bar ni ma in fito sai in gaishe ta." Kamar ne ya shafa fuskar ta cike da soyayya yana murmushi ya ce, "To matata, bari na je. Na gode, sai kin fito." Ya kama hanya ya fice. Har kamar ya miƙe fita daga ɗakin yana waiwaye na. Hajiya tana tsaye ga Jamila a gefenta sun yi cirko-cirko. Kamar ya fito ya karaso gaban Hajiya yana cewa, "Hajiya ta, na ganki a tsaye. Allah dai ya sa lafiya, domin na ganki kamar bayan da na saba ganin ki ba." A fusace Hajiya ta ce, "I kamawa te ka ganna haka din. Ina amaryar taka a yar gaban goshi?" Kama hannun Hajiya ya zaunar da ita kan kujera, sannan ya durƙusa gaban ta ya riƙe hannayenta. Ya dube ta cike da kula ya ce, "Hajiya ta, me yake faruwa ne haka? Ki yi min bayani dan Allah, dan na ga ranki a ɓace yake, kuma kin sani bana son na ga ɓacin ranki ko kaɗan." Fitowar da ne cikin shigar Kamala, hijabi ya kasa, ita ta tsayar da Kamal daga maganar da yake yi. Ya bi ni da kallo har na karaso na tsuguna gaban Hajiya. Kamar mai neman gafara na gaida Hajiyar kaina a ƙasa cike da kunya. Hajiya ta amsa amma babu alamun fara da walwala a muryarta ko fuskarta. Jamila kuwa samun guri ta yi kusa da Hajiyar, babu fara a fuskarta, sai cika take tana batsewa. Tana ganin ni da Kamal a ƙasa, amma ita ta kame akan kujera sai fama hararata take yi. Hajiya ce ta dube ta ce, "Ke yarinya, tambaya na zo ne miki takanas, ina so na sanin yau shin kwanan Kamal nawa a ɗakin ki tunda aka kake gidan nan?" Gabana ne yanke ya faɗi, shin me ya kawo wannan maganar kuma? Na kuma yin ƙasa da kaina, din na ji na wani muzanta, yau uwar miji ke tambaya ta yawan adadin kwanakin da ɗanta ya ɗaki na. Shi kuwa Kamal kurawa Jamila ido yana kallon ta cike da takaici. Ya san daga gurinta wannan magana ta samu asali. Wani bakin ciki ne ya cika masa zuciya, yana tunanin anya kuwa Jamila tana da hankali da tunani. Ganin na yi shiru kaina a ƙasa, sai Hajiya ta ce, "Tunda kin yi shiru kin kasa magana, bari na gaya miki adadin kwanakin ki. Yau satin Kamal biya ɗakin ki. Shin haka ne ko ba haka ba ne?" Hajiya ta tambaye ni. Hawaye ne ya fara zuba a idanuwa na, hankali na daga kaina cikin rawan murya na ce, "Haka ne Hajiya." Hajiya ta kalli Kamal da ya kusan sandarewa saboda mamaki. Ta ce, "Tabbas ka bani matuƙar mamaki da iliminka da hankalinka ka aikata hakan. Kwana nawa ne ya kamata ka yi wa amarya sannan ka da gurin Jamila? Ina jin kwana 7 musulunci ya baka dama ko? Amma shine dan ka wulaƙanta Jamila ka je ka share guri ka zauna har sati 2 saboda ka auro yar gwal. To ita kuma Jamilar hakinta da ka ɗauka ya kai yaya da shi kenan? Wallahi ka bata min rai, kuma ka sani hukunci na gare ka shine yanda kai sati 2 a ɗakin amaryarka, ita ma Jamila na umarce ka je kai sati 2 a ɗakin ta. Idan ya so sai ka koma gun amaryarka ka ci gaba da rabon kwanaki a tsakanin su.
Wannan umarni ne na baka dan ka sani. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa ai saurare lafiya.